Shin me kuka sani a game da fibroids, kuma a mahangarku me za a iya yi don a taimaka wa mata masu fama da ƙabar mahaifa a Afirka? Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya daga Abuja.
Ƙarin mahaifa, wacce ake kira da fibroid da Turanci, wani tsiro ne da yake fitarwa a mahaifar mace, wacce yakan shafi rashin haihuwa, yakan sa ta rashin haihuwa, sannan kuma yakan sa like all this fluctuating of period. Ni a tunanina, a shawara na ga mata, once kin ji abin da yake that's not normal within your body, I suggest you go to the hospital direct kawai a duba miki don ki san ainihin abin da yake abin nan da yake damun ki. Ba wai lallai sai kin zo abu ya zama babba ba sannan zaki zo kina binciken asibiti, which maybe some of us cannot afford.
Akwai abubuwa da yawa da mu mata mukan yi shi da bai kamata ba. Ok, a ce yanzu kana jin wannan, let's say period ɗin nan na mata, mu 'yan mata za mu tashi mu je mu siya magani, ba mu ma san maganin me ba, bara mu je mu sami ko likita ko wanda yana hanyar wancan guri ya gaya mana mene asali ba. Instead za mu tashi kawai mu je mu siya magani mu sha. Mamana a gida, mamana tana da fibroid. Na san irin zafin da take ji. Sanda aka cire mata shine na san ta samu sauƙi, tana yin wasu abubuwa, tana yin fita ta yi ziyara. Mata da yawa yanzu, ban san wasu mata sai suna ɓoyewa ina da fibroid because sun san abin yana hana mutum haihuwa. To but in dai haka ne, yana da kyau a ce mu dinga bayyana abin da ke damun mu so that wani ya taimake mu.
Ok, fibroid shi wani kaman ƙwayoyi ne haka da yake tsira ta gefen womb na mace. Wani zubin yakan affecting yanayin al'adanta, kuma wani zubin yakan kamar in al'adan ya kamata ya zo maybe sau ɗaya a wata, wani zubin sau biyu, wani zubin kuma ba za ta gani ba.
To kina tunanin akwai isasshen wayar da kai kan wannan cutar ta fibroid a cikin al'umma kuwa?
Eh, mutane sun san da shi don ko ina, duk inda ka je akwai mata. Kuma za ka ji one or two people, za ka ga family, sai ka ga ana fama da shi. Ni ma gaskiya aunty ina ta yi fama da shi har ta koma ga Ubangijinta. Ina ga na san su biyu ma ta gefen mamana da babana. So yawanci nakan ji cases wani zubin a online ma sai ka ga ana advert irin magunguna na fibroid ɗin.
Fibroid a tunanina cuta ne da ke hana na mace haihuwa, kuma cuta ne a mahaifa da ke causing pain in na mace tana period, kuma mostly yana hana haihuwa.
Shin me kike ganin ya kamata a yi wajen ganin cewa an taimaka wa matan da ke fama da wannan cutar ta fibroid?
Ina gani ya kamata a musu a ba su karatu akan cutan, because waƴansu ba su san suna da cutan ba, mostly sai sun yi aure suke sani suna da cutan. Kuma ya kamata in na mace tana da shi, mijinta ta taimaka mata financially kuma life aspects ɗinta. In kuma bata yi aure ba, family ɗin ma su taimaka mata, they shouldn't make her feel bad.
A gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari, in ma ba za ta making ɗin shi ya zama free ba, amma a creating awareness, sannan kuma su kawo kuɗin so that waɗanda ba less privileged za su they will be able to meet up don su iya wannan and they will be able to afford for the treatments.